Wasu 'yan bindiga sun kashe sojoji bakwai, ciki har da mai muƙamin laftanar, a jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kashe jami'in soja mai muƙamin laftanar tare da wasu sojoji bakwai a jihar Kaduna, kamar yadda jaridar The Cable ta ruwaito. A cewar majiyar tsaro ta Zagazola Makama, lamarin ya faru ne a ranar Litinin yayin da dakarun sojin ke kan hanyarsu ta zuwa aikin ceto bayan wani hari da sace mutane da aka kai a wasu ƙauyuka da ke kusa da kogin Kaduna, tsakanin ƙananan hukumomin Chikun da Igabi. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, rundunar sojin Najeriya ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance kan harin ba. Wannan hari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a yankunan arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na daƙile matsalar. A shekarar da ta gabata ma, wasu sojoji sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren da 'yan bindiga suka kai kan sansanonin soja a jihohin Kaduna da Neja, inda rundunar soji ta bayyana harin a matsayin farmaki daga ɓangarori uku daban-daban. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.